Guys, ni faɗa nake karanta wani littafi. Wai ashe Kano ta kai sama da shekara 500 a bunƙasa harkan kasuwanci na yammacin Afirka?
Awo, kai sai a littafi ka sani? To ai Kano ita ce mafi girman cibiya da ke sada yammaci kudancin Afirka suna kasuwanci.
Kai, ni dai gaskiya abun ya matukan bani mamaki.
Mutane da dama daga ƙasashen Afirka suke bullowa ta jamhuriyar Nijar domin yin hada-hada a Kano.
Au, ashe ba banza ba rufe boda da aka yi jijjiga kowa kowa ya ji a jikinsa.
Ai connection ɗin Kano da Maraɗi tamkar ƙofar numfashin kasuwancin arewacin Najeriya ne, kai da ma yammacin Afirka baki ɗaya.
To ai kai abin da baka sani ba, sanin muhimmancin wannan abin ne yasa wannan gwamnatin ta shugaba Tinubu ta ƙaddamar da aikin jirgin ƙasa tun daga nan Kanan har zuwa Maraɗin.
Kuma fa kaga ita hanyar jirgin ƙasa ita ce mafi araha wurin safara kuma babu hatsari.
Kasuwe.
Wannan aikin zai sauƙaƙa zirga-zirgar mutane da kayayyakin masarufi tsakanin ƙasashen Afirka da Najeriya.
Kuma fa hanyar nan za ta taimaka sosai ta fuskan tsaro, saboda kaga ba a iya safaran miyagun ƙwayoyi ko muggan makamai ta jirgin ƙasa.
Haka ne wallahi, ai wannan aikin fa ba ƙaramin mugun tunani aka yi ba.
Ƙwarai kuwa, tiriliyan 3 fa aka ware mu aikin.
Ai ka san matsalar ko an fara aikin ba gamawa ake ba. Aiki nawa aka ɗauko a arewa ba a gama ba.
Ka faɗi alkhairi ko kai shiru.
To ai da gaskiyansa, aiki nawa ne aka ɗauko su rimi-rimi za a yi su an gagara kammala su? Abubuwa nawa aka ɗauko arewan an watsar.
A'a, ni fa ina da majiya mai ƙarfi, wannan dahir ne. Idan kuna da kokonto yanzu ku biyo ni muje don mu tabbatar, saboda turawa fa sun ce seeing is believing.
Kana nufin realil aini?
Ku zo mu tafi. Da me ja akan abin da na faɗa?
Ina kuwa, wannan shi ake kira gani ya kori
Shugaba Tinubu.
Sai godiya.
Aikin layin dogo na Kano zuwa Maraɗi ya yi tsalle daga kaso 5 da aka fara a gwamnatin baya zuwa kaso 60 a yanzu.